Akwai maganganu da suke cewa to shi malam kowace gwamnati ta zo sai sun samu saɓani da ita.
Haka ko kullum haka suke faɗa.
Shi malam wani irin mutumi ne? Ga 'yan ƙungiya nan, duk gwamnatin da ta zo a ci da su lumuyi, a yi musu gine-gine, a ba su motoci, a ba su kuɗi, a kujerun haji, komai. To malam kai a umura, to malam kai ma ka yi ladan mana.
Kaga alaraman kama da je.
Alaraman kama zai je.
Wani ma zai je. Ina.
Matan alaran ma za ta je.
Surkuwansa ma za ta je.
Surkuwansa ma za ta je. Allah sarki, ba su karanta tarihin magabata ba. Allah ya su kawai ya lamuna zahiran min hayatin duniya wa hum anil akhirati gafilun. Allah ya ba san abin duniya kawai suka sa a gaba. Bai yiwuwa mutumin da yake son a yi gaskiya ko a wajen mulki ko gudanar da shi ko wajen harkokin yau da kullum, a ce wai mutanen zamanin nan su tafi da su lami lafiya, ba zai yiwu ba. Allah ba zai yiwu ba. Ko ka ce zai yiwu, ba zai yiwu ba, saboda magabatan wasu zauna lafiya da su ba. Duk waɗanda aka kai kurkuku ɗin nan da waɗanda aka kashe, akan me za ka kashe? Ibn Taymiyyah dai kun san in ana alfahari da wani shi kamata amfani da shi, a kurkuku ya mutu. To shi ma bai da haƙuri ne. In ɗan Fodiyo sai da zamani ɗaiɗai da sarakuna bakwai ba ɗaya da suka yi shiri da su. Kai na ƙarshen ma almajirinsa ne Yunfa, amma sai dai ƙoƙarin kashe Usman ɗan Fodiyo. To me da ka ce? Da ana ga waɗancan ba almajiranka ba ne, kawai shugabannin ƙasa ne, sarakuna ne. To ga almajirinka da ka karantar da shi, amma da ya samu mulkin kuma ya juya a kanka, ya nemi ma ya harbe ka da bindiga. To sai yaya? Ai ba zai yi ka ce wai ana gwagwarmaya wajen tsaye da gaskiya ka ce wai waɗannan gwamnatocin zamanin nan wai ka tafi da su ba. Wallahi in ka faɗa kama ƙarya kake, wallahi ƙarya kake, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. In kaga kun tafi lafiya, to ka bar abin da Allah ya ce, ka bar abin da annabi ya ce, to nan kan za ku tafi. Yawwa, ka zama faɗi son ka, faɗi abin da suke so, duk abin da zai ɓata. Yanzu aƙalla kawai yanzu a ce wani ɗan siyasa babba ya zo nan da askakken gemu da wandonsa ya take, sai na ce masa ranka ya daɗe, haramun ne, fasikanci ne aske gemu, ka bar suturanka ya ja ƙasa, fasikanci ne, haramun ne. Wannan malamai duk an tabbatar akan wannan. Yan tsakani da Allah, in na gama yaya masa yau, gobe na gaya masa, ya za mu ƙare? In ce masa ranka ya daɗe, jin kaɗe-kaɗe haramun ne, yana cikin alamun tashin kiyama da manzo Allah ya faɗa, kaɗe-kaɗe dai yawa su ne mazamiru shi, su ne yekuwan shedan. Jin kiɗa yana cin imani. Na gaya masa yau, na goya masa jibi, za mu daidaita?
Ina.
Ce masa ranka ya daɗe, ka bar matanka tana fita ko ina, tana zuwa wajen bukukuwa, ya saba mu ayan Qur'ani. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna.
قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين.
Wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية.
Na'am.
ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Yayi ma.
Na'am.
To waɗannan ayoyi dai kaga ayoyi ne na Qur'ani, ka fassara su kawai a zahirin su, kar ma ka bi sharhi na malamai. Aka ce ya ayyuhan nabi, kai wannan annabi, qul li azwajika, ga yawa matanka, wa banatika, ga yawa ƴaƴanka mata, wa nisa'il mu'minina, ga yawa matan dukkan mu'minai, wato matan mu kenan, yudnina alaihinna min jalabi, su sanya hijabi daga sama har ƙasa, su sa niqabi, kar ma a ga fiskan su. Ka faɗa masa wannan yau, gobe ka gaya masa, sai kuma ka ƙara masa ina lake cewa wa karna fi buyutikunna, mata ku tabbata a gidajen ku, daina fita. In ka ga mace ta fita sai bisa darura, ko asibiti ko sada zumunci. Yanzu dan Allah Ka gaya masa yau, ka gaya jibi, ya ku kare da shi? Duk wannan baka zo kan babban ba fa, kana faɗan wasu abubuwa ne wanda ga sunan na zahiri wanda musulunci ya faɗa, kowa ya sani, wanda ɗabi'a ma da al'adar mutanen ma da sun tabbatar da haka a zamantakewar mu na ƙasan Hausa. Kowa gane ba ne? Yawwa. To sai aka zo wajen babban kuma, sai ka ce to ranka ya daɗe, kaga mulkin nan fa amana ce. Ran tashin kiyama in baka yi adalci ba, da ka zo a ɗaure. Ko adalcinka ya sunce ka, ko zaluncinka ya kai ka wuta a ɗaure. Ka gaya masa yau, ka gaya masa gobe. Kuma wajibi ne malamin suna riƙa gaya masu mulki haka, wajibinsa ne ka riƙa musu siya, dolen ka ne, ko a fili ko a ɓoye, wannan wajibi ne. Gobe kuma ya kace masa to ranka ya daɗe, sisi kobo in ka taɓa na al'umma ba ta hanyar da shari'a ta yarda ba, naira ɗaya tak ko sisin kobo in ka ɗauka na al'umma ta hanyar magu-magu ko cuwa-cuwa ko kwangilar ƙarya ko a je su wani abu na biliyan 3 a ce biliyan 7 ne, ko ga gane ba ne, da sauran hanyoyi da ake bi na cuta, ka ce masa ba to Allah ya ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah.
يأت بما غل يوم القيامة.
Allah ya ce manzala gaya musu wa man yaghlul, duk wanda ya ɗauki dukiyan al'umma, ya'ti bima galla, ran tashin kiyama sai ya mai da shi. Ko ya tuba a banza, ko ya istighfari a banza, tubansa kawai ya dawo da shi, don haƙƙi ne na al'umma. Allah kuma bai gafarta haƙƙin al'umma. Ai laifinka tsakaninka da Allah zai gafarta maka, amma in ya shafi haƙƙin mutane ba gafarta. Ka gaya masa yau, ka gaya masa gobe, tsakani da Allah za ku wanye lafiya? To ka gaya mun a wannan zamani yadda malami na sunna za su tafi da irin wannan gwamnatoci. Gaya mini, ka gaya mini. To amma su jahilai da ke su duniya suka sa a gaba, in ya so ka yi kwanto-kwanto, in ka yi kwanto-kwanto kai ma ka ɗiba a ci da kai, abin da suke so kenan. Ai malam ya mana asara, malam ya kwabar mana malam ka kwabar mana.
sosai,
In kai baka so, ai mu muna so. Ko baka suka faɗa ba ne?
Haka ne suke faɗa.
Malam ya kwabar mana. Muna ga gwamnatin mu ta zo, mu da muka yi gwagwara muka yi wahala, za mu man gyaɗa har nan. Malam ka zo ka yi ɓarar da baka ka ɓarɓarar mana. Ai da shiru kai lamba lamba kai ma. Kai lamba lamba. A zan lamba lamba ko wajen kokowa ka daga mutum sama. Eh, ba sani ba. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Wallahi in ka karanci magabatan mu tarihin su, zaka san suna da bambanci da malamin wannan zamani. Wallahi malaman da suna da tsantseni
sosai.
Su a wurin su a ga malami kawai yana yawan shiga gidan gwamnati, to ba sa yarda da sikarsa, ba sa yarda cewa shi mutumin kirki ne. Kawai aga kana karayya kullum a gidan gwamnati, wallahi ba sa yarda da kai. Balle su ji kuma ana wata cuwa-cuwa ana yi da kai, ba sa yi da kai. Ta amma mu yanzu ina so ma ake yi a ce malamin ma yana da alaka da gwamnatin, a gansu a mota tare, su yi tafiya tare, yawwa, to wannan ai malam ya samu shiga. Ko ba ka ba ne? To wallahi magabatan mu ina, magabatan mu ana kiransu ma suna kin zuwa. Ah, Imamu Malik Allah ya ji kansa. Haruna Rashid, a wata ruwa aka ce Abu Ja'far ne Al-Mansur ya kira shi ya ce ka zo gidana ka karantar da 'ya'yana. Sai ya ce a'a, a je a gaya masa al-ilmu yu'ta ilaihi wala ya'ti ila nas. A je a gaya masa ilimi ana zuwa inda yake ne, ba shi yake zuwa wurin da mutum yake ba. A ce masa ba dan zo ba. Ka ji malamai na Allah. To amma yanzu idan wancan ne, ba ma shugaban, shi wancan ba shugaban kasa ne ba tukuna, wancan ba shugaban kasa ne. To yanzu wannan in gwamna ya kira shi, to yana jin rawanin sa ba ƙofar gida da karsa daura shi saboda tsaban sauri. To kaga the difference is clear, is uncomparable. Yawwa. Akwai wani bawan Allah an ce Abdullahi Mubarak dai ya zo yana huɗu yana dawafi, ya zo umra ne, shugaban kasa na wannan lokacin ya zo.
Sai aka ce masa ga a shugaban kasa ne ma ya ga dukkan malamai suna zuwa suna gaishe shi, ana ba su, suna tafiya, suna zuwa a gaishe shi. An kuka a yanzu ban kaje aikin haji, kaje umra, gwamnoni suna haka, yin siyasan nan a masaukin su, hotel din su, da ga malamai suna zuwa, ko yana dan fita da envelope, ko yana dan fita da envelope, ya dan saka masa dan wasu riyal a ciki, wasu dan daloli, yake ya tafi abunsa. To haka ya faru da wancan. Wannan malami ya zo, wannan malami ya zo. To wannan malami shi ba a gan shi ba, duk malamai sun je. Kamar yanzu ne a ce maka an yi birthday na gwamna, duk malamai sun je, ko ba su je ba? Duk yan ƙungiyar nan sun je.
Sai dai malam ne ko ba mu gan shi.
Malam ne ba mu gan shi ba. To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ka ƙara tsare mu da irin wani hayaniyar banza. Su ɗin ma da suka je a envelope nawa aka saka musu ne? An ce wani 10,000, wani 20,000. Wallahi kawai da ya je ke gaya mace shi an saka masa 10,000, amma ya ga da ɗan uwansa 20,000. Ya aka ya kace amma ganin ka kenan, ai kwaɗayin ka ya kai ka. Sha sha sha, 10,000, 20,000 ta yi maka me?
Wallahi.
Ta kai ce banan gida ne?
Ina.
Aikin banza, in je zu da mutunci na.
Wallahi.
To shine wannan malami ba gashi ba, duk malamai sun je. Sai shugaban kasan yake mamaki, kama shi ce, ina malam wane ne? An bani labari shi ma ya zo aikin hajji na, ya ban zo ba. Ya ce a je a ce masa ya zo shi. Da aka ja gaya masa, sai ya ce to a ce masa yanzu ya zo wurin Allah tukunna, sai ya gama da Allah. Da aka gama dawafi, aka gama komai, bai je ba. Aka zo aka sake kawo canfa, ya ce to tunda da ga abin da ya faɗa, a yanzu tunda ya gama umaransa, ya gama da Allah, ya zo mana. Shikenan sai tashi sai ya je. Da ya je sai ce masa, na ga malamai duk sun zo su, kai baka zo ba, kuma kowa da yawan su ma sun faɗi bukatunsu, kai baka da buƙata ne? Ba za ka faɗa kai ma biya maka ba? Sai ce ai yana jin kunyan Allah a ce ya zo ɗakinsa kuma wata buƙata tasa bai roƙi mai shi ba, ya roƙi wadda bai da shi. Allah ya tsare shi. Sai tashi ya tafi. Ya ce in zo Makka in kawo buƙata ta wurin wani, in bar Allah da na zo wurinsa. Kaga yadda malaman sunna suke. Allah ya ce yana jin kunyan Allah a ce ga bukatunsa bai kai ma Allah ba, ya kai ma wani, shi ba zai haka ba. To kaga samun irin waɗannan cikin al'umma wallahi kaɗan ne. To amma Allah muna fata kai mana baiwa da irin wannan muma. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ya Allah, ya Allah, kar ka sa wani mai mulki dan abin da ke hannunsa ya ja mu bi shi bisa barna. Ya Allah, kar mu kar Allah, kar Allah ka tsare mu. Allah ka ba mu istiqama. Ya.